Allahumma barik ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, malam, wata na gani ina son ta. Sai ta ce min sai daga baya. Sai daga baya sai na ji ashe an kusa mata aure. Ita ta ɓoye min. Sai da na mata magana sai ta ce wallahi ni take so. Kuma malam, shi wanda zai aure ta ya yi ɗawainiya da ita. Ba ta da lafiya ya dage har sai da ta samu lafiya. Yanzu ta ce sai ni, kuma ni yanzu ban shirya aure ba, amma ta ce za ta jira ni, don Allah a bani mafita. Ai faɗa ya kamata kai mata, ki ce ashe ba ki da mutunci. Tunda ba ki da mutunci kuwa, ni ma na san in kika samu wani gudu zaki. Yanzu wanda ya nuna miki ƙauna, kina cikin ciwo, kina cikin rashin lafiya, ya sha wahala kika samu lafiya, sai da kika cinye masa arziki dan baki da mutunci, kuma yanzu kice ni ke so, to ni bana son ki. Kuma biki in kika haka biki kyauta ba, ko ni aka wa haka ba zan ji daɗi ba. Saboda haka ture ta zaka ka nuna ba ta da kirki. Duk matar da ta fara rawan ido irin wannan, wani ya mata hidima ya mata wahala sai da ta samu lafiya, kuma kai ma inda Allah ya sa ka fita da kace baka sani ba, amma yanzu ka sani, an hana mutum yana neman aure ka zo ka shiga. An riga an karkata an daidaita da shi, ka zo ka shiga. Musulunci ya hana wannan. Wala ya khutuba ala khitbati akhihi, kaka nemi aure akan neman auren dan uwanka. Kuma wannan in ya dasa gaba ba ta warkewa. Akwai wanda na san suna gaba tun shekaru wajen 40, har ɗaya ya rasu, ɗayan bai je jana'iza ba. Kun san dalili? Akan neman aure ne. Akai akai da shi, in shi ba ma wai ƙasashe ba, aure za a bashi. Wancan ya je ya ce ai wannan alaran mangardi ne, ya za ku ɗauki ƴarku ku ba gardi? Sai aka fasa aka ba wani, shi kuma ya ji wannan maganar. To shi ne fa ba a daidaita ba. In wannan ya gaba sai wannan yamma, in wannan ya kudu sai wannan ya arewa, in wannan ya san zai zo taro sai ya bar gurin. To kaga ashe sun ci adawatul farji la tunqadi, wato adawar da mace ce ta hada mafi yawa ba a shiryawa. To kaga ashe kenan musulunci yayi daidai da ya ce kada mutum yana neman aure ka zo ka shiga. Kuma an ce in ka shiga ma, wasu sun ce in an yi auren bai ba saboda ka saba annabi. Wasu ka ce yayi amma ka je ka nemi afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa, in ya yafe shi kenan. Ka zo kai sallama, assalamu alaikum, a ni ne wanda na kasa ka ɗin nan. To in ba sa ka ba sai ka dawo babu haƙoran gaba. Saboda ka a zauna lafiya, kai mata faɗa, ba ta da kirki, ba ta da kirki, wanda ya mata hidima kuma yanzu ta zo ta canza shi. Kai ma kenan ka wahala ta samu wani canza ka za ta. Irin waɗannan matan a dinga taka musu birki. A ko wani da ya zo ya ce yana son wata, da ya je zance, tun da ya je ba abin da yake sai zagin matarsa ta gida. Sai ita wannan da ya zo neman nata sai ta ce a gaya masa kai ya dawo. Ta ce a gaya masa kai ya dawo, ba ki da mutunci, kai ya dawo. Ta ce duk mutumin da za ku zauna da mace har shekara kusan 20, daga yi na yanzu kawai daga zuwa zance ka dinga sukanta kana zaginta, ni ma kenan na kwana biyu za ka aure ta, ni ma suka na za ka zage ni. Ta ce na fi son mutumin da zai zo iya ba wa matarsa ya ce matata da muka yi aure da ita yau shekara kaza da daɗi ba daɗi, to sai in ji daɗi in na shiga ni ma zan yi mutunci. Kaga wannan mace ce mai hankali. Kuma ta ce daɗi za ta ji an soki wata a gabanta. Duk mutum daga yana wulaƙanta wani, to kai ma kuma abin da zai faru gare ka kenan.